أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. اللهم وفقنا واجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالح يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine zamanmu na 38 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Irshad fi Ma'rifati Hujajillahi ala al-Ibad na shehunmu Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Mufid ibn al-Muallim al-Baghdadi al-Ukburi al-Wasiti al-Harithi rahmatullahi ta'ala alaihi, inda ba mu gushe ba a cikin juz'i na farko a wannan littafin, kuma a cikin babin bayanin rayuwar Imam Ali alaihi salam da falalolinsa da matsayinsa, musamman irin mashahidu da abubuwa masu muhimmanci da suka faru a tarihin musulunci, inda karatu a zaman da ya gabata ya kawo mu cikin fasalin da Shehul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi yake mana bayani akan wato ainihin Hajjatul Wada, hajjin bankwana, wacce hajji ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bankwana da al'ummarsa ya koma zuwa ga sarkinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi ya koro bayani na abubuwan da suka faru a tun daga farkon izini da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga manzo Allah ya shelanta a fita hajji, kuma manzo Allah ya sanarwa mutane aka fita a lokacin da Imam Ali alaihi salam shi kuma manzo Allah ya tura shi Yaman dan tattaro haƙoƙin shari'a, wacce daga can ne Yaman ɗin Imam Ali alaihi salam ya wuce ya tafi ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka yi aikin hajjin su, tare da abubuwan da suka faru a zaman da ya gabata duk mun yi bayani da suka nuna matsayin Imam Ali alaihi salam da yadda manzo Allah yake son sa da kuma yadda manzo Allah yake nuna wa al'umma matsayinsa da falalarsa da girmansa, da kuma abin da ya faru na saɓani tsakanin musulmi akan matsala a ainihin ta hadaya da manzo Allah ya da Allah ya saukar da faɗin sa wa atimul hajja wal umrata lillah. Duk mun yi bayanin abin da ya faru da yadda wasu sahabbai suka kafe suka saba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan wannan matsala. To sai kuma batu akan Ghadir Khummi, wanda shine maqsudi na wannan fasali din da ya kulla cewa fito da falala Imam Ali alaihi salam a wannan waqi'a ta Ghadir. Ghadir Khum kuma abu ne sananne a wajen mu, waqi'a ce, hadisa ce da ta faru shahararriya a tarihin addinin musulunci, wadda take hadisa ce wadda take daga cikin abubuwa mafiya muhimmanci a tarihin musulunci. Ala mas'ala ta nasabta Imam Ali alaihi salam da shelantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi a matsayin kasancewa Imam Ali alaihi salam shine wazirinsa, magajinsa, khalifansa, imami wanda za a koma a cikin al'amuran addini da duniya a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan hadisa ta faru a ranar 18 ga watan Zulhajji. To shine a Sheikhul Mufid ya dora a cikin bayanin wannan fasali yake cewa walamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nuskahu ashraka aliyan fi hadihi wa qafala ila al-Madina wa huwa ma'ahu wal muslimuna hatta intaha ila al-mawdi' al-ma'ruf bi Ghadir Khumm وليس بموضع إذ ذاك للنزول لعدم الماء فيه والمرعى، فنزل في الموضع ونزل المسلمون معه. الشيخ المفيد yake cewa walamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nuska, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kammala ibadojinsa da aikin hajji da duk abin da yayi na ibada a wannan lokacin, ashraka aliyan alaihi salam fi hadiyi, sannan ya yi tarayya da Imam Ali alaihi salam a cikin hadayarsa da yayi, ya yi tarayya da Imam Ali alaihi salam a cikin wannan hadaya da yayi a wannan aikin hajji, hajjin ban kwana. Wannan wanda ma na fito da falalar Imam Ali alaihi salam da irin kusancin manzo Allah da Imam Ali da alaƙar da take tsakaninsu, wacce ba wanda ya san haƙiƙaninta sai Allah. Wa qafala Ila Madina, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo. Qafala ba'ana ya dawo daga tafiya, shine a ce qafala a Larabci mutum ya dawo daga tafiya. Wa huwa ma'ahu, Imam Ali alayhi salam yana tare da shi, wal muslimuna, da ma sauran musulmai duk suka rankayo suka taho tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A can taha ila al mawdi' al ma'ruf bi Ghadir Khum, har sai da ya zo gurin nan sananne, guri ne sananne da ake kiransa Ghadir Khum, wanda wannan wuri sananne ne da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo wannan guri na Ghadir Khum ko Ghadir Khum, wanda al-Ghadir a Larabci ma'ana wani wuri da ruwa yake taruwa, wanda ruwa yake zuwa ya tafi da wannan wuri din, kamar wani kwari haka, wato kwarin Ghadir kenan. To da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo, shi kuma Khumma din shine wurin, sunan wurin ne, wa ce kwarin, wato ainihin a Khumma, wato guri ne da ya zamanto cewa tsakanin Makka da Madina, da kuma akwai wannan idaniya ta ruwa ko rijiya da ainihin ake taruwa a gurin. To da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo wannan wurin, walaysa bi mawdi'in idhak lin-nuzul li adami al-ma'i fihi wal mar'a. Sheikhul Mufid yake cewa a wannan lokacin ma, a wannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sauka gurin, ba wuri ba ne ba da ya zamanto cewa ana sauka a lokacin. Saboda menene? Saboda li adamil ma'i fihi, babu ruwa a wannan wuri, wal mar'a, da kuma wajen kiwo. Fa nazala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil mawdi', sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sauka a wannan kwari na Ghadir Khum. Wa nazala al muslimuna ma'a, sannan kuma musulmai suka sauka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka yada zango. Wa kana sababu nuzulihi fi hadha al makan, abin da ya jawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sauka a wannan wuri, nuzulul qur'ani alaihi bi nasbihi amiral mu'minin alaihi salam. Qur'ani, ayoyi na Alqur'ani ne suka sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce sauka a wannan gurin ya shelanta imamanci da khalifanci na Imam Ali alaihi salam fil ummati min ba'dihi, a cikin al'umma idan ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Domin dama manzo Allah wa qad kana taqaddama al-wahyu ilayhi fi dhalika min ghairi tawqitin lah, wanda dama wato wa qad kana, ai dama tintini alwahyu nazala ilaihi, wato wahayi ya sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi zalika, a cikin bayanin haka cewa Imam Ali alaihi salam zai zama magajinsa kuma zai shelanta wa mutane tun a ainihin mausumin hajji da gabanin haka ma, min ghairi tawqitillah, amma Allah bai sanya masa lokaci ya ce ga lokacin da za a yi wannan shela, babbar shela ba. Fa akharahu li huduri waqtin ya'manu fihi al-ikhtilaf minhu alaihi, sai manzo Allah ya jinkirta wannan shela, bai sanar da ita a wajen aikin hajji ba, saboda hikimar da ya shine menene? Saboda ya zamanto an samu lokacin da zai dace kuma a samu aminci daga saɓani. Misali a lokacin aikin hajji da za a sanar da wannan shela, zai zama abin ba zai ba da ma'ana yadda ya kamata ba. Kuma dama Allah bai ce mai ga lallai gurin da zai sauka ba ko lokacin da za a yi wannan shelar. Wa alima Allah minhum alaihi wa alima Allah subhanahu annahu in tajawaza Ghadir Khum infasala anhu kathirun minan nasi ila biladihim wa amakinihim wa bawadihim. Sannan shi ma Allah subhanahu wataala ya riga ya san cewa idan tajawaza Ghadira Khummin, idan manzo Allah ya zo ya tsallake ya wuce Ghadira Khummin, to in fasala anhu kathirun minan nasi, da yawan mutane kuma a lokacin za su duk za su ainihin a watse su koma garuruwansu. Me yasa? Saboda kusa da Juhfa ne wurin, zai zama a lokacin daga nan da yawa za su watse, wanda zai Yaman ya tafi Yaman, wanda kowa ya kama hanyarsa. Ila biladihim, zuwa garuruwansu, wa amakinihim, da inda suke, wa bawadihim, da ƙauyukansu, duk da kanan wanda suke ƙauyukan gefen Madina, duk da kanan za su ɗau hanya. Fa arada Allah ta'ala an yajma'ahum lisama'in nafsi ala amiril mu'minin alaihi salam. Sai Allah ya so ya tattara mutane a wannan gurin dan su saurari wannan nassanta Imam Ali alaihi salam da za a yi ta'kidan lil hujjati alaihim fihi, saboda ya zamanto an ƙarfafa cika hujja gare su akan haka. Fa anzala jallat azamatuhu alaihi, sai Allah subhanahu wataala ya sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sanannun ayoyin nan na cikin wato ainihin suratul ma'ida aya ta 67 da Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, har zuwa wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. A wannan lokaci da wannan aya ta sauka, ya rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, to ka isar yanzu, yanzu lokaci yayi, abinda aka ce ma ka isar ɗin nan na ainihin khalifancin Ali alaihi salam, to yanzu balligh, ka isar da wannan sako, ma unzila ilayka min rabbika, abinda aka saukan maka daga wajen Ubangijinka. Yani fi istikhlafi Ali alaihi salam wa nass bil imamati alaihi, abinda ake nufi ya sauka kamar yadda ya tabbata a cikin hatta littattafan Ahlus sunna wal jama'a da ruwayoyinsu da yawan malaman tafsiri suka fassara cewa menene wannan sako da Allah ya ce isar shine wato ainihin khalifancin Imam Ali alaihi salam da imamanci. Wa in lam taf'al, wato ya shelanta masa, Allah ya ce wa in lam taf'al, to ya Rasulullahi, ya kai wannan mazo, idan baka isar da wannan sako ba, fama ballagta risalata, to duk wani sako da ka isa a baya baka kamar baka isar da shi bane. Wallahu ya asimuka minan nasi, kuma taraddudi wato da kake yi akan waɗannan mutane da za su fahimci abin su ɗauke shi ko su yi wani abu mara kyau, Allah ya ce zai kare ka daga duk abin da za su yi. Wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai baka kariya daga duk abin da mutane za su yi. Wanda wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke nuna girma na wilayar Imam Ali alaihi salam, da nuna cewa ita ce cikamakon imani. Wato wilayar Imam Ali alaihi salam ita ce haƙiƙanin musulunci kuma ita ce haƙiƙanin imani. Domin Allah ce yayi in dai wanda wa in wannan in wato ana cewa annabi ba zai isa bane, kamar yadda a'a da a ce annabi zai ki faɗa wannan saƙon, to fa kamar ma bai isar da duk abin da ya bai isar ba na saƙon Allah subhanahu wataala alaihi. Allah subhanahu wata'ala to duk bai isar da shi ba. A ga wilayar daidai take da addinin, ita ce ma addinin gabaki ɗaya. Kamar ba wai yana nufin annabi ba zai isar ba, annabi zai isar, amma saboda yanzu an ɗaya tunanin yadda mutane za su karɓi wannan abin su fahimce shi da yadda ya san yanayin mutanensa, to shi yasa wani Allah yake cewa to kar ka damu ma, wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kiyaye ka daga sharrin mutane da duk abin da za su yi maka, ba zai same ka ba ya Rasulullahi, kai dai ka isar da wannan sako da aka faɗa maka. Ba wai annabi ba zai a ainihin isar ba. Shi kamar can inda Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, wato da zai faɗi wani abu da ba mu muka faɗa ba, la akhadna minhu biyamin. To a wannan lokacin shi ma ba Allah yana nufin cewa annabi zai kirkiri wani abu ya faɗa, Allah yana cewa a'a lau, kamar da ake cewa tufidul imtina lil wuqu, da zai faɗa ɗin to da Allah zai danki manzon Allah, da annabi zai danganta wani abu Allah ya kaga masa da bai faɗa ba. To shi ma wannan da annabi zai ki isar da wannan saƙon, to da kamar bai ma isar da saƙon da ya zo ba ne. Fa'akkada bihi al-farda alaihi bidhalika, wato wannan Allah yana ƙarfafa masa ba ne cewa lalle fa sai ya faɗi wannan saƙon. Shi za ce in ma bai faɗa ba to duk abin da bai yi a baya ba ya faɗa a baya na saƙon musulunci to kamar bai yi ba ne, kamar bai isa ba ne. Wa khawwafahu min ta'khir al-amri fi, sannan wato ainihin ya zaburar da shi akan cewa kai ya jinkirta isar da wannan saƙon. Wada min al ismata wa man an nasi minha, sannan manzo Allah ya yi masa, manzo ya wa annabi zamana, ya masa zamana lamunin na cewa ba wanda zai cutar da shi da duk abin da za su mutane za su. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-makana, sai manzo Allah ya sauka a wannan guri allazi zakarnahu da muka ambace shi, shine kwarin Gadira. Wa wasafnahu, kuma muka yi bayanin sa, min al'amri lahu bidhalik, da kuma abin da muka yi bayani na umarnin da aka yi masa, wa sharahnahu, kuma muka sharhantar da shi a baya da an yi ishara. Wa nazala almuslimuna haula, sannan musulmai su suka sassauka a haulin manzo Allah inda ya sauka. Fa kana yawman qa'idan shadid al-harri, kuma ranar ta kasance rana ce ana rana mai tsanani. Shi ma nan wani akwai wata ishara da wata hikima da sirri Da Allah subhanahu wataala ya sanya haka duk ya zama duk hujja a gare su. Fa amara alaihi salam bidawhat, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa aka samu irin manya-manyan bishiyu ko gungume haka na manyan bishiyu, ad-dawha na manyan bishiyu hunaka a wannan wuri, faqamma ma tahtaha, sai aka share abin da yake kasan sa, aka kasan wannan abu a ƙarƙashin wannan ainihin gunguman na manyan bishiyu, aka sassare aka gyara shi yadda zai kamar wato mambari ko wani abin hawa. Wa amara bi jam'ir rihal fi dhalika al-makan, sannan manzo Allah ya sa aka tattara masa wato sirada da kuma abubuwan da ake dora na akan ababen hawa na dabbobi a hau. Wa wada'a ba'daha ala ba'd, sannan manzo Allah ya sa aka daddora wato ainihin sashin sa akan sashi. Thumma amara munadihi fanada fi nas as-salatu jami'a. Manzo Allah ya sa aka tattara masa da wannan itatuwa da wannan sirada, aka yi masa kamar mimbari ko wani abin hawa mai tsayi yadda kowa zai hange shi. Sannan ya umarni da munadi, wato ainihin mai shelarsa, fanada ya kira yake cewa as-salatu jami'a, wato a tattaru a tattaru, akwai wani muhimmin saƙo. Fastama'u min rihalihim ilaihi, sannan a lokacin duk sai suka tattaru, kowa ya baro abin hawansa ya tawo ya doso inda annabi yake. Wa inna aktharahum la yaluffa rida'ahu ala qadamaihi min shiddati ramda. A wannan lokacin mafi yawan mutanen musulmai suna samun saboda tsananin ranar da ake yi, minan ramda'i, da tsananin rana da ta haska wannan guri ko ta sa gurin nan yayi zafi, shine a ramda, tsananin rana ko kuma gurin da rana ta sa yayi zafi, ya ɗauki zafi. To saboda wannan zafin wasu sukan samu wato ainihin rida, mayafinsu, su nannaɗe ƙafarsu da shi saboda su kare ƙafafuwansu daga zafi, digadigansu daga zafi. Duk akan wannan wani kawai ya zo ya ce ma wai ai annabi ya tara mutane ne ya ce musu wai almasoyinsa ne, ana wannan tsananin zafin, ana wannan ajib, akwai abin mamaki. Falan mastama'u, yayin da kowa da kowa ya haɗu, sa'id alaihi wa sallallahu alaihi wa alihi ala tilka rahal hatta sara fi zarwatiha. A wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hau kan wannan sa'ada, ya hau kan wannan wato ainihin sirada da aka tara masa, aka yi masa kamar mimbari, hatta sara fi zarwatiha, har sai da manzo Allah ya hau, ya hau, ya hau, ya je can kololuwar wannan siradan. Wada'a amiral mu'minin alaihi salam, sannan ya kira Imam Ali alaihi salam, faraqa ma'a, shi ma Imam Ali alaihi salam ya tattaka ya hau tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hatta qama ala yaminihi ko an yamini, sai da Imam Ali alaihi salam ya je shi ma ya zo daman manzon Allah ya tsaya. Thumma khadaba linnas, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa mutane huɗuba. Fahamidallaha, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabe shi, wa afna alaihi, wa Allah kirari, wa wa'aza fa ablagha fil mau'izati. Sannan manzo Allah ya yi mutane wa'azi, ya yi huɗuba a lokacin mai ratsa jiki, shahararriyar huɗuba tana na ita ma insha Allah muka samu lokaci za mu yi sharhin ta, huɗuban manzo Allah a Ghadir. Manzo Allah ya kai ƙololuwa wajen yi musu wa'azi saboda rabuwa ta zo. Wa na'a ila ummati nafsi, sannan manzo Allah nafsa, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato na ya ba da labarin mutuwarsa, cewa ya ba da labarin wafatinsa, cewa zai koma ga Allah subhanahu wata'ala a kusa. Faqala alaihi wa alihi salam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inni qad du'itu, lallai ni fa an kira ni, wa yushaku an ujiba, sannan kuma ya kusata in amsa, wato lokaci fa ya kusato. Wa qad hana minni khufufun min baini azhurikum, wato lokaci ya zo da zan minni, lokaci yayi ya kusata. Hana a nan da ma'ana qaruba, ya kusata. Minni wato ya kusanta min, khufufun wato ainihin zan faku in bar ku, min baina azharikum, wato in bar tsakiyar ku, wato in bar lokaci yayi da zan koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wa inni mukhallafun fikum, haƙiƙa in lallai na bar muku a cikin ku, In ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma in tamassaktum bihi, abinda in kun yi riko da shi, lan tadillu abadan, ba za ku taɓa ɓata ba a bayana. Manzo Allah ya ce in dai kun yi riko da abinda na ban muku, ba za ku ɓata ba a bayana. Kitaballahi wa itrati, wato na ban muku littafin Allah da kuma ƴaƴan ɗaki na makusanta na. Itra anan akhassu min ahlil bait, wato ƴaƴan ɗaki na, ahli baiti sune iyalan gidan nan nawa. Fa innahuma, lallai su ɗinnan da alqur'ani, kitaballahi da itrati, lan yaftariqa, ba za su taɓa rabuwa ba, hatta yarida alayya alhawd, har sai sun riske ni a tafki. Wannan bayan nuna imamanci da yake yi na Ahlul Bait alaihi salam. Wannan hadisi kamar yadda ake kiransa hadisi thaqalain, wato hadisin waɗannan abubuwa na wuyaya masu daraja da tsada guda biyu, shine alqur'ani da ainihin iyalan gidansa. Wannan hadisi yana nuni zuwa ga isma Ahlul Bait alaihi salam, domin manzo Allah ya haɗa alqur'ani da iyalan gidansa, yace ba za su taɓa rabuwa ba. Kamar yadda alqur'ani mai girma la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, to su ma Ahlul Bait alaihi salam barna ba ta zai ke musu ta gaba ko ta baya, ta gefen ko ta wani iri. Wannan yana tabbatar da isma Ahlul Bait alaihi salam. Kamar yadda alqur'ani baya kuskure, babu kuskure a tare da riko da shi, to su ma riko da Ahlul Bait alaihi salam su ma babu kuskure a tare da shi, a tare da su. Kuma wannan hadisi ne wanda yake tabbatacce a cikin littattafan dukkan musulmai, ba wai iya Shi'a ba. Hadithu thaqalain. Thumma nada bi ala sauti, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwalla kira, ya shelanta da ya daga muryarsa, ya kai makwara wajen ɗaga murya. Alastu aula bikum minkum min anfusikum, yake cewa, yake fara tambayar su dan ya ije musu hujja. Yace shin a cikin huɗuban nan tasa manzo Allah ya ce muku, shin ba ni ne na fi cancanta da ku da kawukanku ba? Wato na fi cancanta gare ku ga kawukanku. Wato in dai kai mumini ne, kamar yadda ya zo annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim ko min anfusihim a wata ƙira'a. To shine manzo Allah yake faɗa masa, shin ban ba ni na fa aula gare ku ga kawukanku ba? Manzo Allah, in dai kai mumini ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi cancanta gare ka ga kai kanka. Faqalu allahumma bala, suka ce wallahi ya rasulullahi haka ne, kai ne maulanmu. Faqala lahum ala nasaqi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kada baki ya ƙara faɗa musu alan nasaqi, ba tare da wani jira ba, nasaq ajere, bai jira ba, bai yi wata wata ba, shine alan nasaqi, ba bai yi wata wata ba. Manzo Allah ya ce musu, me ya ce musu? Wa qad akhadha bi dhab'i amiril mu'minin alaihi salam fara'ahuma hatta ru'ya bayadu ibdaihima wa qala. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kan ya faɗa musu abin da zai faɗa, wa qad akhadha bi dhab'i amirul mu'minin alaihi salam, manzo Allah ya kama wato damtse ko tsakiyar damtse ko damtse, saman damtse shine dhab a larabci. Manzo Allah ya kama ainihin damtsen Imam Ali alaihi salam ko tsakiyar damtsen sa, farafa'ahuma, damtsen sa guda biyu, damatsansa ya kama, sannan ya ɗaga hanna, ya ɗaga su hatta ru'iya bayadu ibdaihima. A lokacin saboda yadda manzo Allah ya ringa ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam, sai da ya zamanto cewa ana hango ƙasan wato ainihin hannayensu, da Hausa suke cewa hamata ko ƙasan hannu. Wa qala, to me ya faɗa musu ba tare da wata wata bai ce faman kuntu maula, duk wanda na zamanto maulansa ne. Menene ma'anan maula a nan? Shine ainihin jagora, shine ainihin waccan magana da ya ce alasti aula, wato duk wanda ya zamanto ni aula ne gare shi a bisa kansa, to faman kuntu maulahu, duk wanda ya zamanto ni shugabansa ne, jagoransa ne, ya yadda ni maulansa ne, da kuka ce Allahumma bala, ya ce to maula fa hadha aliyun maula. Wannan alin manzo Allah ya hadha fa hadha, bai ce fa aliyun ba, sai ce fa hadha, yayi ishara dan kaman akwai wani ala a gurin ya zanta shi ake nufi.
Ko ne ce ai ya ce Ali, daga baya akwai yan mulguɗa magana da cakuɗa ta zo ce ai Annabi Ali ya ce, bai faɗi Alin ma da yake nufi na haka, wannan magana tashi mujmala ce, ba za a aiki da ita ba. Ko ne ce ai Ali kaza yake nufi, ko Ali na banu kaza yake nufi. To manzo Allah ya ce fa hadha tana cikin menene? Tashkhisi, ishara ce take ishara ga hadha wanda yake aqrab, mafi kusa. To wannan Alin maulahu, shi ma shugabansa ne kuma maulansa ne. Allahumma wali man wala, ya Allah ka jibinci lamarin duk wanda ya jibinci lamarin Ali. Wa adi man ada, ya Allah ka yi adawa, ka yi gaba ga duk wanda ya gaba da Ali. Wansur man nasara, ya Allah ka taimaki duk wanda ya taimaki Ali. Wa khudhul man khadhala, ya Allah ka tabar da lamarin duk wanda ya tabar da lamarin Ali. Wannan addu'a manzo Allah wato ya biyo da ita bayan ya faɗi man kuntu maulahu, wanda hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu babu saɓani tsakanin musulmi akan shi, musamman wannan wato gabar. Sannan ziyadan ma ta tabbata a cikin littattafan wasu Ahlus sunna wal jama'a, duk da wasu sun yi ƙoƙari su soki wannan ziyadar da addu'a da annabi yayi, saboda wannan addu'a ta ci su, shi yasa za su yi ƙoƙarin su raunata ta. Sannan ita kanta wannan kalmar maula, irin su Ibnu Taymiyya suka yi ta ƙoƙari su nuna ai ka maula a nan yana nufin masoyinsa, ai a nan maula kaza yake nufi, saboda maula tana da ma'anoni da yawa a Larabci, tana da ma'anar masoyi, tana da ma'anar aboki, tana da ma'anar wato ainihin bawa ko mai gida da sauransu da shugaba. To amma dai wannan siyaki yadda ya nuna, kamar yadda sai da manzo Allah ya ce alastu aula bil bikum min anfusikum wadih, abu ne a bayyane, ƙarina da siyaƙin magana ya nuna manzo Allah a nan maula ba yana nufin masoyi ko aboki ba, musamman yadda ya tara su duk abin da ya faru ya za a tattara mai su. Manzo Allah sai da aka ce a gurin ya jira wasu kwanaki, kwana 2 ko kwana 3, ya sa aka bi na gaba, wanda suka gaba suka dawo, ya sa aka je wanda saboda wanda suka jira su ma su ba su to ba su ƙara su. Duk wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa a tara mai bishiyu, a tara mai sirada, duk ku ka siradan ku a yi min mambari. Manzo Allah ana tsananin rana, saboda rana gashi a ruwaya ta ce yadda musulmai suka ringa yi sai su ringa cire mayafinsu suna sa suna naɗe kafafuwansu su ta saboda zafin rana a Ramda guri mai tsananin zafi. Duk kawai saboda wannan manzo Allah kawai ya ce kun ga wannan Alin masoyi na ne, ai wannan ma mutum ka faɗa sai a ma dariya. Yanzu kawai ko tsakiyar kasuwa ka je da abokinka ka tara mutane ka ce salamu alaikum ya ku jama'a, ku zo ku tattaru, kowa kasa kunne a tsakiyar kasuwa, mai shago ya baro shagon sai ce ku rurrufe shagon. To kawai shikenan sai kawai ka sai an tare ka ce ai wannan masoyina ne. Ai ba zai yiwu ba. Wata kissa da ake bayarwa wani a ƙasar Saudiya da abokinsa, ɗaya ɗan Shi'a ɗaya ba Wahabiya, suna ta tattauna suna yawan jayayya. Sai zamanto cewa wata rana sun gama tattauna akan mas'alar khalifanci da sauransu, sai suka yi sallama, ba magarinsu ɗaya ba ko da nisa a tsakaninsu. Sai shi abokin wanda ba Wahabi ne sai ya tafi, ya hau mota ya tafi, ya kama hanya, sai da ya kusa shiga garinsu, ya kusa shiga garinsu sai kawai kira shi ce kada, ya ce masa wani abu ne mai muhimmanci ya faru, a muhimmancinsa ya ɓaci wannan abin, kai sauri ka dawo. Ya yi nisa ya tafi, ya kusa zuwa gida ma, ya kaɗo ya dawo. Ko da ya zo ya tarar da shi, yana zuwa ya rungume shi, ya rungume shi, ya ce lafiya? Ce ka kira ni kaza da kaza. Ya ce masa wallahi so nake dama an gama kai masoyina ne, ina ƙauna kai ce. To haka shi ma kama haka suke fassara wannan al'amari na haditha gade, duk wannan abin da manzo Allah ya yi da wannan muqaddamat din da sauransu, duk kawai har ya gaya musu, ya faɗa musu cewa lallai fa na ban muku itarati ahla baiti, duk irin wannan, duk wannan bai sa su yaƙi ba. Kawai sai Ibnu Taymiyya ka zo ka fassara ka ce wai ai annabi yana nufin masoya. Ai akwai abin dariya a ciki da wauta da jahiltar da mutane. Da haka hadisin Gadir shi sa irin cikin hadisai mafiya muhimmanci da Shi'a suke ainihin kafa hujja da su akan imamancin Ahlul Bait alaihi salam da Imam Ali alaihi salam bil khusus.
Thumma nazala alaihi salam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sauko bayan yayi tauɗiba da jawabai. Wa kana waqtu dhahira, a lokacin wato ainihin da rana ta take ne, shine lokacin zahira, lokacin da rana take takewa. Fa salla raka'atayn, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya salla raka'a biyu. Thumma zalat shams, sai rana ta ainihin yi zawali, lokacin sallah azhar ya shiga kenan da la'asar. Fa adhina mu'adhdhinuhu, sai manzo Allah ya ainihin yayi umarni da mai kiran sallarsa Bilal li salatul fard, ya ce ya kira sallar farilla. Fa salla bihim adh-dhuhra, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya salla azhar da su. Wajalasa fi khaymatihi, sannan manzo Allah ya zauna a cikin wato ainihin khaimarsa da tantinsa. A wannan lokaci na'am, fasalla bihim الظهر وجلس صلى الله عليه وآله وسلم في خيمته، وأمر عليا أن يجلس في خيمة له بإزائه. Sannan akwai wata tanti ko haima da take kusa da wato ainihin ta manzo Allah, shi ma sai manzo Allah ya ce Ali, je ka shiga cikin waccan. Thumma amara almuslimin, sannan manzo Allah ya umarni ga musulmai an yadkhulu alaihi faujan fauja, sai ya ce jama'a jama'a a ringa shiga guruf guruf ana shiga. Fahayyuhu bil maqam, wato ku taya shi murna, ku yi masa alakama. Wa yusallimu alaihi, sannan ya ce Allah ya ce su je su yi gaishe shi, wato su jinjina masa bi imratil mu'minin alaihi salam, wato su taya shi murna cewa ya zama sarkin mu'minai. Fa fa'ala nasu dhalik, sai duk mutane suka aikata haka, kulluhum, kowa sai da ya je ya taya Imam Ali alaihi salam murna, sannan ya sallama masa a cikin wannan umarni na annabi. Thumma amara azwaja, sannan manzo Allah da baya umarni ga matansa, wa jami'a nisa'il mu'minina ma'a, da dukkan matan mu'minai, an yadkhulna alaihi, da su shiga, wato su ma su je su bai'a. An ce a lokacin an zuba ruwa a cikin wato ainihin wani abu mazubi haka, suna sa hannunsu. Wa yusallimna alaihi, sannan su gaishe da Imam Ali alaihi salam, su miƙa wuya gare shi, bi imratil mu'minin alaihi salam, su miƙa wuya da cewa shine sarkin mu'minai. Fa fa'alna, su ma sai suka yaka da mata duk suka yi, duk wanda yake gurin sai da ya miƙa wuya ga umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kana mimman atnaba fi tahani'atihi bil maqam, wato yana daga cikin waɗanda suka atnaba, wato suka kai makura, suka wuce, suka yi wato itinabi, suka taya Imam Ali alayhi salam murna da yi masa wato ainihin congratulation da miƙa wuya. Wanda ka cikin wanda suka fara ko ma suka daɗe suna yin, Umar ibn al-Khattab, Umar ɗan Khattab, kamar yadda ya tabbata a cikin da yawa daga cikin littattafai na Ahlus Sunna jama'a, ya je ya ce ya je ya ce bakhin bakhin ya Ali, asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Fa azhara lahu al-masarra masarrata bih, sannan ya nuna farin ciki da murna sana abin da manzo Allah ya dora Imam Ali alayhi salam a kansu. Wa qala fi ma qala, har daga cikin abin da ya faɗa, ya faɗa abin da ya faɗa, har yake cewa bakhin bakhin ya Ali, wato ainihin ina taya ka murna, ala kama, asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina, ka waye gari yau kai ne shugaban duk wani mu'mine da duk wata mu'mina. Kaga Umar, wannan hadisi ne shi ma tabbatacce, matawa a cikin Musnad akwai da isnadi ingantacce na Musnad Ahmad. To kaga shi ma a nan ya ce Umar ta asbahata maula, bai ce ka zama masoyi a nan ba, yana nufin Imam Ali ya zama masoyinsa ba, saboda in dai da gaske ne ai da ya da yana son sa kamar yadda suke riyawa. To ka gani a nan ya kawaye gari yanzu ne ka zama shugaban dukkan mumini da mumina. To ka zama maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. وجاء حسان إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال له، sai Hassanu bin Thabit mawaƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mai ainihin yaban annabi ne. Ya zo ga annabi ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ai idan li an aqula fi hadha al-maqam ma yardahu Allah. Kai ya nemi izini, ya Rasulullah, kai min izini in yi faɗa ni ma, tunda dama shi mawaƙi ne, ya Rasulullah, to ni ma aban dama dan tofa albarkacin baki na daga abin da zai yarda da Allah subhanahu wataala, ko Allah zai yarda da shi. Fa qala la, sai ya ce, sai manzo Allah ya ce da shi, Qala ya Hassanu ala bismillah, yace ya Hassanu bismillah. Fa waqafa ala nashzin, sai Hassan ya tsaya a nashiz, wato ainihin wato wuri wanda yake mai murtafi, makan wanda yake mai tsayi, inda kowa in ya taka ya hau zai gan shi. Min al-ardi, guri wanda yake ya yi nisa da ƙasa. Wata dawalal muslimuna lisima'i kalami, su ma musulmai a lokacin dan su saurari maganar sali sama'i kalami, sai suka zamanto cewa suna ta ɗage ta dawal, kowa yana son ya ji mai Hassan zai faɗa, mawaƙin manzo Allah mai yaban annabi. Fa an sha'a ya ƙul, sai Hassan ya fara, wato ya faɗi wannan shahararrun baitukan nasa, wanda baituka ne wanda suke akan Baharul Tawil, da yake cewa yunadihim yawmal ghadir nabiyuhum bi khummin wa asma'a bir rasuli munadiya. وقال فمن مولاكم ووليكم فقالوا ولم يبدو هناك التعاليا إلهك مولانا وأنت ولينا ولن تجد منا لك اليوم عاصيا. فقال له قم يا علي فإنني رضيتك من بعدي إماما وهاديا. فمن كنت مولاه فهذا وليه فكونوا له أنصار صدق مواليا. هناك دعا اللهم والي وليه وكل الذي آدى عليا معاديا. Wato ma'ana yunadihim yawmal ghadir nabiyyu yawmal ghadir nabiyuhum, wato annabin su manzo Allah kenan yana shelanta musu, yana faɗa musu cewa bi khummin a wannan guri a ranar Ghadir, bi khummin a wannan guri na Ghadir Khummin wa asma'a bin rasuli munadi. Manzo Allah ya sa lokacin da manzo Allah ya sa mai shele ya kira, aka tattara mutane, manzo Allah yana faɗa, aka shelanta. Wa qala faman maulakum wa waliyukum, manzo Allah ya tambaye su ya ce musu to wane ne maulanku wa waliyukum, ko wane majibincin al'amarinku? Fa qalu, sai suka ce walam yubdu hunaka ta'adi, a wannan lokaci ba wanda ya bayyana wato ainihin adawa ko ya kangare wa maganar manzon Allah. Ilahaka ko ilahuka maulana, ai Ubangijinka shine maulanmu, wa anta waliyuna, kai kuma ya rasulullahi kai ne majibincin al'amarinmu. Walan tajidan minna lakal yawma asiya, wallahi ya rasulullahi yau ba wanda zai saba maka a cikin wannan magana akan haka. Faqala lahu, sai manzo Allah ya ce, faqala lahum, sai manzo faqala lahu, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali, qum ya Aliyu, ka tashi, fa innani lallai radituka min ba'di, na yarda da kai, na yarda da kai imaman, na sanya ka zama imami kuma hadiya mai shiryawa, wa li kulli qaumin had, to kai ne had a bayana. Faman kuntu maulahu, duk wanda na zamanto maulansa ne, fa hadha waliyu, to wannan ma maulansa ne, fa kunu lahu ansara sidqin muwaliya, duk ku kasance mataimaka na gaskiya gare shi, ga Ali, ku miƙa wuya ku jibinci lamarinsa. Hunaka da Allahumma wali waliyahu, waya can ne manzon Allah ya zamanto yayi wannan addu'a da yake cewa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. To a wannan lokacin ne yace Allahumma wali man walahu, ya Allah ka jibinci lamarin duk wanda ya jibinci lamarin Ali, wa kullul ladhi ada aliyan muadiya, ya Allah kuma ka kasance mai adawa, kun wato ka kasance muadiyan mai adawa da gaba lillazi ada aliyan, ga duk wanda ya gaba da Ali, Allah kai ma kai gaba da shi. Waɗannan su ne baituka na Hassanu bin Thabit da ya a wannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shelanta imamancin Imam Ali alaihi salam da khalifancin sa. Faqala lahu Rasulullahi, sai manzo Allah ya ce masa, ya ce da Hassanu, la tazalu ya Hassanu mu'ayyadan bi ruhil qudus, ya Hassanu ba za ka gushe ba abin karfafawa da ruhul qudus, abin karfafawa, ma nasartana bi lisanika, matuƙar, to shi ma na akwai magana, matuƙar ya zamanto cewa ka taimake mu da harshen ka, wato ka ci gaba da yaban mu Ahlul Bait, kana kare mu. Ba manzo Allah bai ce wa Hassanu, ko a nan za mu iya tambaya mu ce me yasa manzo Allah bai ce Hassanu ba za ka gushe ba abin taimako Da Ruhul Qudus, da Ruhul Qudus. Sai manzo Allah ya ce matuƙar kana taimakon mu, to kai ma ba za ka gushe ba. Wato akwai in ka daina taimakon mu fa, to za ka zamanto cewa ba abin karfafawa ba ne ba. Kamar yadda in ya zamanto cewa akwai ishara da Sheikh al-Mufid zai yi cewa Hassanu abin da ya sa manzo Allah bai idlaqi addu'a da ya masa ba, saboda a bayansa zai canza, ba zai ci gaba da taimakon Ahlul Bait alaihi salam da harshen sa yana yaban su da ba su kariya, zai juya musu baya. Wa inna mashtarada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi du'a ila, abin da yasa manzo Allah ya sharɗanta a cikin yin addu'a da yawa Hassan, ya sa mata qaidi, ya da bai ta bai yi idlaqi ba, da ilmihi bi aqibati amrihi, saboda manzo Allah ya san ƙarshen al'amarin sa ba zai cika da kyau akan al'amarin Ahlul Bait fil khilafi, a cikin saɓani. Walau alima salamatahu fi mustaqbalil ahwal, da manzo Allah ya san cewa Hassan zai aminta daga saɓani da wannan rikici na al'amari da ya faru, la da alahu alal idlaq, da ya masa addu'a. Da Salmani ne wannan baitukan, annabi ba zai ce ma nasarta na bilisani, saboda Salmani manzo Allah ya san ba zai canza ba. Wa mithlu zalika Shaykhul Mufid rahmatullahi alayhi yake cewa, Shaykhul Mufid ya ce ai kwatankwacin irin addu'an nan mai kaidi ce, mashtarata Allah ta'ala fi madhi azwajin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin yaban da annabi ya Allah ya yi wa matan annabi, shi ma bai yi idlaqi ba. Irin wannan ce yanzu za Allah ya mazala ya yaba Hassana a lokacin da yake tare da taimakon Ahlul Bait alaihi salam, ba wai banda lokacin da ya daina taimakon su da harshen sa. To su ma matan annabi, kamar yadda wahayi ya suke yawan kawo aya nan, sai ai Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, ai matan annabi ba kamar sauran mutane mata suke ba. To ita ma ai akwai kaidi, init taqaitunna, sai sun ji tsoron Allah. Me yasa yake cewa walam yumdahna bighairi ishtiratin, ba a yabe su ba tare da sharaɗi ba, sai da Allah ya sa sharaɗi sannan ya yabi matan annabi. To shi ma manzo Allah sai da ya sa sharaɗi ya yabi Hassanu. Da ilmihi, saboda Allah ya sani anna minhunna man yataghayyar ba'da al-hali, domin Allah ya san cewa akwai wanda za su canza daga matan annabi bayan wannan hali, anis salahi, da wato ainihin hanya madaidaiciya da kuma wato aiki na gari, balle cancanci yabo, allazi yastahiqu alayhi al-madhu wal ikram, ko yastahiqu alayhi al-madha wal ikram, wanda za su cancanci a yabe su a girmama su. Fa qala azza qailan, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce ya nisa'un nabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun, ya ku matan annabi ba daidai kuke da sauran mata ba, amma fa da sharadi idan kuka ji tsoron Allah. Idan ko baka ji tsoron Allah ba, in muka ɗauki tunda menene jumla ce sharadiya, in ittaqaytunna lastunna ka ahadin minan nisa'i. To idan ko ku ji tsoron Allah ba, ya kuma matan annabi, to ba daidai kuke da sauran mata ba, ma sauran mata sun fi ku kima da daraja.
الشيخ المفيد رحمة الله تعالى عليه ci gaba da cewa ولم يجعلهن في ذلك حسب ما جعل أهل بيت النبي عليهم السلام. Sannan Allah subhanahu wata'ala bai sanya su matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin wannan yaban da ya musu ba, ya sa kaidi, ya sa sharadi cewa in sun ji tsoron Allah. Ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna. Allah ya ce ba daidai kuke ba in kun ji tsoro. To su amma Ahlul Bait alaihi salam, manzo Allah da ya zo yaban sa alqur'ani bai musu haka ba. Duk inda ya zo yaban sa a cikin alqur'ani idlaqi yake kai tsaye, saboda Allah ya tsarkake su, ya san halin su, ya san ba za su canza ba, ya san wato ya ba su isma. Shi yasa da inda ya zo ya ba su, kama ayatul tathhir da ya ce inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Allah kai tsaye tsarkake su. Haka da sauran ayoyin da ya yabe su. Amma su duk sauran ainihin wanda za a yaba, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙaidi. In dai matuƙar cewa Allah subhanahu wata'ala, sai dai in Allah ya san cewa wannan ba zai canza ba, shi yasa sai Allah ya yabe shi kai tsaye. Yanzu yaban da Annabi wa Hassan da kamar ainihin Salman ne, to ba za a sa ƙaidi ba, saboda annabi ya riga ya san cewa Salman ba zai canza ba a bayansa. To shine yake cewa su wata Ahlul Bait da Allah ya zo yaban su bai musu wannan ba, kamar yadda yau matan annabi. Me ya ce?
Fi mahallil ikrami wal madhati, a mahallin wato girmamawa da yabon da Allah ya Ahlul Bait alaihi salam, da inda ya bisa Alqur'ani baya sa kaidi. Haythu badalu qutahum, domin lokacin da Allah ya su a ayar da Allah ya wangana, lokacin da Ahlul Bait alaihi salam suka ba da abincinsu lil miskini, ga miskini, wal yatimi, ga maraya, wal asir, da wanda ya zamanto cewa mabukaci ne ko wanda yake ribatacce. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala fi Ali ibn Abi Talib, sai Allah ya saukar da aya a cikin Imam Ali alayhi salam, akan Imam Ali, wa Fatimata, da Sayyida Fatima, wal Hasana, da Imam Hasan, wal Hasani, da Imam Hasan, wal Husaini, da kuma Imam Husaini alayhi salam. Wa qad afaru ala anfusihim, lokacin da suka ma al khasasati, suka zabarwa, wato ainihin suka fifita waɗannan wato ainihin mabukata da talaka, tare da cewa su ma suna cikin buƙata ta wannan abincin. Lokacin da kisan nan shahararriya ya zuwa wasu ruwaye da suka yi azumi na kwana 3, duk sanda suna ba mabukaci, suna ba mabukaci, sai Allah ya saukar da allati kanat bihim. Faqala ta'ala, wanda ya zamanto su suna da buƙatar, amma sai Allah madaukakin sarki wato a lokacin ya saukar da waɗannan ayoyi ba Ahlul Bait alaihi salam, wanda ya musu sakakken yabo ba tare da wani kaidi ba. A cikin Suratul Insan aya ta 8 zuwa aya ta 12, Allah subhanahu wata'ala ya yaba Ahlul Bait alaihi salam, inda yake cewa wa yut'imuna ta'ama. Faqala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wannan ayoyi da suka sauka a cikin surat Hal Ata sun sauka ne a cikin haƙƙin wato ainihin Imam Hassan da Imam Hussein da Sayyida Fatima da Imam Ali, a lokacin da suka yi wannan ciyarwa tare da suna buƙata, tare da kuma kamar yadda ya zo a suwayen da khadimar su Fidda alaihi salam, kamar yadda yake shahararre a kissa ce shahararre a cikin littattafai wato ainihin na wato ainihin hadisi da kuma sira da tarihi. To sai zama Allah ya bai su kai tsaye, faqada alahum bil jaza'i, sai Allah ya yanke musu da sakamako cewa menene, walam yashtarit lahum kama ishtarata li ghairihim. Sai Allah subhanahu wataala ya zamanto bai sharɗanta musu komai ba a cikin yaban da ya musu, kamar yadda ya sharɗanta wani su, kamar yadda ya gabata matan Annabi ainihin Allah ya sharɗanta musu, yace in taqaitunna, in kun ji tsoron Allah to kuma ta Annabi ba kamar kowa kuke ba. Kaga ana Allah ya bi matan Annabi, amma da sharaɗin sai wadda yaban zai hau kanta sai wadda ta ji tsoron Allah, wadda bata canza ba a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka yaban da manzon Allah ya wa Hassan yace ma nasartana bi lisanika, matuƙar ka ci gaba da taimakon mu, in baka ci gaba da taimakon mu ba to kai ba mu'ayyad ba ne bi ruhul qudus. To amma su Ahlul Bait duk inda ka je yaban su zaka ga wato ainihin kai tsaye Allah yake yaban su. Da ilmi, saboda ilimin Allah subhanahu wata'ala da sanin da ya yi bi ikhtilafil ahwali ala ma bayyanahu, da bambancin halaye a bisa abin da muka bayyana cewa waɗancan su za su iya canzawa a ilmin Allah ya sani, su ku Ahlul Bait waɗannan tsarkakakku ne, zaɓaɓɓu ne, shi yasa Allah yake yaban su kai tsaye gaba gaɗi ba tare da wani kaidi ba. Faslun, Sheikhul Mufid yake cewa wannan shi ma fasali ne. To wannan fasalin da zai yi bayani ne kuma wato ainihin zai cika mana da cewa ainihin bayan wannan abu ya faru na kissa Hajjatul Wada, hajjin ban kwana da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a Sheikhul Mufid me yake so ya fito mana na falalar Imam Ali alaihi salam a ciki, kamar yadda ya ishara a waɗannan kissoshi da aka fara tun daga fitan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama hajji har dawowarsa? Sai yake cewa fa kana fi Hajjatul Wada'i, ya kasance a cikin wannan haji ta ban kwana, min fadli amirul mu'minina, na daga falalar Imam Ali, allazi ikhtassa bihi ma sharahnahu, abin da yake bantu da shi a cikin abin da muka shi shari, wa farada fi min al manqabati al jalilati, ya kuma keɓantu wanda ya zamanto cewa ya waru da wata falala mai girma mabayyaniya, bima zakarna, na daga abin da muka ambata. Fakana sharika rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hajjihi wa hadihi wa manasikihi. Sai Imam Ali ya kasance a cikin shariki, wato mai yayi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hajjin nan da Annabi yayi
Wa hadiyi, da hadayar da Annabi ya yayi tare da iya da Imam Ali a cikin ta, wa manasiki, da kuma ainihin duk wasu manasiku na ibada, aikin hajji, wato ainihin da manzon Allah ya. Wa waffaqahu Allah ta'ala li musawati nabiyyi alaihi wa alihi salam fi niyyati. Sannan Imam Ali alayhi salam Allah ya datar da shi, wato ya masa gamdakatar a cikin daidaito da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin niyyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda muka gabata a baya cewa lokacin da Imam Ali, manzo Allah zai fita, bai ya ce Imam Ali alayhi salam ya fito ta Yaman, bai faɗa masa ga niyyar da shi Annabi ya ce, bai faɗa Imam Ali ga niyyar da ya ba. To ko da Imam Ali alayhi salam ya zo, sai yake ce, sai manzo Allah ya ce masa, ya Ali, yake ce masa, wace irin bima ahlalta, da me kai niyya, wato wace niyya kai ta hajjin ka, ifradi kai ko kuma wato ainihin tamattu'i kai ko kuma wato qirani kai? Bai faɗa masa ga wanda zai ba. To sai zamanto cewa sai Imam Ali alayhi salam, saboda kusanci da sallama manzon Allah da biyayya gare shi, sai yake cewa sa, ya Rasulullahi, fa aqadtu niyyati bi niyyatik, na kulla niyyata da niyyarka ya Rasulullahi, da abin da ka niyyata to ni ma shi na niyyata. Sai inda yake cewa, Allahumma ihlalan ka ihlali nabiyyika, ya Allah, wato ihlali kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya niyya zai yi, to ni ma ya Allah wannan niyyar ta sanai. To shine Sheikhul Mufid yake cewa fi niyyati, a cikin niyyarsa, wa wafaqahu wa wifaqi fi ibadati, sannan ya dace da Annabi a cikin ibadarsa, wanda wannan ya ƙara nuna matsayi da kusanci na Imam Ali alayhi salam ga manzon Allah. Wa zahara fi makanihi indahu, sannan ya bayyana, wato matsayinsa ya bayyana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa jalili mahalli inda Allah subhanahu ma nawwaha bihi fi madhatihi, da kuma girman matsayinsa mabayyani a wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda manzon Allah nawwaha, wato ya sanar, ya bayyana, ya nuna shi, bihi fi madhati, a cikin yabansa, da kuma lokacin da manzon Allah ya ja kunnen mutane masu gulma da suka Imam Ali alayhi salam a wannan lokacin da suka tafi Yaman, suka kawo kuka suna ta maganganu. Biya gabata mun yi bayani. Fa aujaba bihi, sai ya wajabta da wannan yaban da ya masa da kuma wannan matsayi nashi, farda ta'atihi, da kuma sanya shi da ya waliyin muminai, sai ya sanya wannan ya nuna wajabcin biyayya ga Imam Ali alayhi salam alal khalaiqi, a bisa halittu, wa ikhtisasihi bi khilafati, da kuma keɓantuwa Imam Ali alayhi salam da khalifancin manzon Allah ba waninsa ba. Wa tasrihi minhu bid da'wati, da kuma sarrahawa baro baro da manzon Allah ya kira zuwa ga mai ila ittiba'i, zuwa ga biyayya gare shi, wannan hayya an mukhalafatihi, da kuma hani da manzon Allah ya a cikin abisa saba masa, wa du'a'i liman iqtada bihi, manzon Allah ya addu'a ta alkhairi ga wanda ya koyi ya bi Imam Ali addini a cikin duniya, wa qama bi nusratihi, ya taimake shi, inda yake cewa Allah wansur man nasarahu. Wa du'a'i, sannan kuma ya addu'a alamar khalafahu, akan wato mummuna addu'a akan duk wanda ya saba masa, inda ya ce wa khudhul man khadalahu wa adi man adahu. Wal la'ani liman barazahu, sannan ya manzo Allah ya la'anci duk wanda ya fito na fito da Imam Ali da adawatihi, da adawarsa, inda ya ce wa adi man adahu. Da haka shi yasa wannan ya zauna addu'a har yau tana nan tana ci, kuma tana tun a wannan lokaci da wani bayan ya zo ya bijire yake cewa Rasulullah, ka ce mi sallah, ka ce mi azumi, ka ce mi kaza, mun yi. To wannan shi ma saƙon da ka naɗa Ali a matsayin khalifan ka, shi ma daga Allah yake? Annabi ya ce wallahi daga Allah yake. Ya ce ya Rasulullahi, in dai daga Allah yake, in dai to wannan saƙon daga Allah yake, kan Allah ya jefo, ya nemi Allah jefa masa azaba, wanda a nan lokacin aka jefe shi kafin ya ƙarasa ga abin hawansa. Wannan shahararriyar kisa da Allah ya saukar da sa'ala sa'ilun bi azabil waqi. To dan haka sai zaman to cewa menene wannan addu'a har yau ita take aiki akan wannan al'umma. A taɓar da al'amarin Imam Ali alayhi salam, ya zamanto wannan al'umma ta shiga halin da take ciki na farko. Sannan abu na biyu, duk inda kaga wasu ma'abota izza da buwaya da ɗaukaka da kare musulunci da ba musulunci kariya da lakace hancin kafirci, zaka samu cewa menene mabiyan Imam Ali alaihi salam ne da wanda suka sallama masa, ba su taɓar da al'amarinsa ba. Nasara da'iman tana tare da su. Duk wanda kuma ba su rungumi lamarin Imam Ali alaihi salam, sun ba sun taimake shi ba, sun sallama masa, sun miƙa wuya gare shi, su ne zaka gani yau wannan addu'a ta manzo Allah da ya ta ci su, da ya ce wa khadhul man khadalahu, Allah ya tabar da su. Zaka gani Wa adi man adahu, kuma duk masu ƙiyayya da Imam Ali tun a wancan lokacin Allah ya turo musu wato ainihin ya sa Imam Ali ya ta nasara akan sawun a fagen yaƙi ne, haka su ma mabiyan Imam Ali alaihi salam, kuma har yau a haka ake. Ya ishe misali lokacin da ya zamanto cewa Imam Ali ya ringa munashada, lokacin da ya ringa bin wasu abu yana cewa su ba da shaida akan cewa sun ba halarci Gadir ba, irin su Anas da wani su. Wasu su ce ai su sun manta, wani ya ce a ai shi ya girma baya iya tuna abu, wanda Imam Ali alaihi salam ya musu wannan addu'a, wani ya kutarce, wani ya makance. To haka wannan al'amari, duk wanda ya tabar da lamarin Imam Ali alaihi salam sai da Allah ya tabar da shi har zuwa yau. Duk wanda ya tabar da lamarin Imam Ali, a koyaushe muka kalli musulunci a yanzu za mu ga wanda suka tabar da lamarin Imam Ali alaihi salam su Allah yake tabarwa, kuma kullum su suke ba ƙoƙarin ba musulmi kunya. Masu wilaya ga Imam Ali alaihi salam kuma kullum su ne a sama da nasara, kuma su ne ruhin musuluncin yake a wajensu, kuma musulunci na haƙiƙa a wajensu ake gani. Wa kashafa bi zalika, Sheikh al-Mufid yake cewa to sai ya bayyana da hakan an kaunihi, kasancewa Imam Ali afdala khalqillahi ta'ala, shine mafificin halitta Allah, wa ajalla bariyatihi, kuma shine wato ainihin mafi girman wato ainihin halittu. Mimma lam yashriku aidan fi ahadun min al-umma, wanda hakan yasa ba wanda ya tarayya a cikin wannan falala tashi ko da mutum ɗaya a cikin wannan al'umma. Wala ta'arrada minhu bi fadlin yuqaribuhu ala shubhatin liman dhannahu aw basiratin liman Arafa al-ma'ana fi haqiqatihi. Sannan babu wani wanda ya wato ainihin bujira ga wannan wato ainihin a wannan da wata falala ya kusance shi a wato ainihin da shubha ga wanda ya zatansa, ko kuma ga ko a bisa basira ma da duk wanda ya san wannan ma'ana ta haƙiƙa. Wallahu al-mahmudu, Allah shine abin godiya. Ma'ana wala ta'arada minhu bi fadlin yuqaribu ala shubhatin liman dhannahu aw basiratin liman Arafa al-ma'ana fi haqiqatihi, wato ainihin yana nufin babu wato ainihin wani ma'abocin wato basira ko kuma wato ma'abocin shubha, kai ko da makahu ne, ma'ana ya san cewa wannan falala babu wanda ya tarayya a cikinta, kuma ya san cewa babu wani wanda zai tabbatar da cewa babu wani wanda ya kusance shi wato ainihin a cikin wannan falala da girma da matsayi da fifiko na shi. Wallahu al-mahmud, Allah subhanahu wa ta'ala shine abun godewa a cikin wannan falala da matsayi da daraja da ya ba Imam Ali alaihi salam da fifiko. Sai kuma fasali na kusan shine fasali na ƙarshe a cikin wannan juzu'i na farko cikin bayanin rayuwar Imam Ali alaihi salam. Fasali ɗaya ne ina ga ya rage mana, wato ainihin daga shi za mu shiga fasulla da suke magana akan kuma wato ainihin wato irin iya hukunci da kuma mu'ujizozi da karamomi da kuma zantuka da hadisai da abubuwa na bajinta na Imam Ali alaihi salam, da kuma tarihin wato ainihin ‘'ya'yansa da zuri'arsa, wanda zai biyo baya insha Allah. Shine abin da ya rage a cikin wato har zuwa ƙarshen wannan wato ainihin babuka na rayuwar Imam Ali alaihi salam. Yanzu mun gama da babin falalolinsa da kuma matsayinsa tun karatunmu na farko zuwa wannan zama na 38. Insha Allah fasali ɗaya ya rage mana mu shiga kuma babin qadayahu da kuma hukuncinsa da mu'jizarsa da sauransu. Allah Ubangiji ya ƙara mana kusanci da wilaya da soyayya ta Imam Ali alaihi salam, ya sanya mu a cikin mataimakan al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.